Bai da gidan kanshi sai gidan gado. Su baya yiwa mutane su yi ma al'umma hidima sannan kuma su gama, saboda lokacin ba a sata kuɗin gwamnati a ce baka da inda zaka. Kuma ma'aikata wanda ba su sata kuɗin gwamnati su suka fi yawa. Saboda haka gwamnatinmu za ta duk abin da za ta ba ɗan kowa dama ya achieving his very best. Jagoran tafiya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya ba da dama ga kowa, babu ɗan kwamishina, babu ɗan gwamna, babu ɗan sarki, ba ɗan kowa sai 'ya'yan talaka. Wasu sun je sun yi BSc nasu a nan Alƙalam, sai da ya turo yara more than 300, ya biya school fees su 100%, ya zo gina masu. Bokon nan, Katsinan nan, nan ne gidan boko, nan ne gidan karatun Muhammadiyya. Tun fil azal duk wani malami a addinin Musulunci da ya shahara a Najeriya, in ba Bakatsine ba ne, a Katsina ya karatu ko malamin shi Bakatsine. Haka kuma a bokon nan da zamani, a Katsina aka fara secondary school, Barewa College 1922. Ga ta nan a Rafuka, ga ginin na yana. Amma an wayi gari a ce yaro ma ba zai iya zama NECO ba ko WAEC a jihar Katsina, saboda baƙin ciki da ƙeta ta shugabanni. Dukkan har su wanda suke kan karagar mulki, ba abin da gwamnati ba ta yi mana ba. Mun je makaranta kyauta, an ba mu gado, an ba mu katifa, an ba mu matashi, an ba mu bargo, an ba mu uniform na zuwa aji, an ba mu uniform na zuwa wasanni, an ba mu uniform na zuwa gari, an ba mu sabulu mu wanke kayanmu, an ba mu bula mu sama kayanmu ta haske saboda inspection, an ba mu shelters maganin sauro. In za mu dawo gida a ɗauki kuɗin mota a ba mu. Amma an waye gari saboda babanka bai da hanyar da zai biya ma 20,000, sai a maida ka drop out ƙarfi da yaji. Meanwhile, za a ɗauki kuɗin gwamnati a ba a shararai, za a ɗauki kuɗin gwamnati a ba da kwangiloli na bogi. Amma future na samari da matasa, da future na jihar Katsina, da future na Najeriya a sanya shi in jeopardy. Wannan abin shi kadai ya kamata dukkan wallahi tallahi ku yi amfani da katin zaɓenku, wanda ina gaya ma mutane yaƙin da ake yi yanzu, ai zaɓe an ce yaƙin neman zaɓe. Yaƙi ne, amma ba wanda ake amfani da bindiga ba ko takobi, saboda zamani ya canza. Amma wannan katin ya yi takobi kaifi. Saboda haka yi amfani da shi ranar da ya kamata ka ceci kanka, ka samo ma kanka 'yanci, ka fille ma azzalumai kai da wannan katin ranar zaɓe. Me nake nufi? Abin da muke nufi, duk abin da za mu samu ta hanyar abubuwa da za mu na samun kuɗaɗen shiga, da harkar ilimi, da harkar noma, su za mu ba priority. Saboda in mutum ya zama educated, baka da wani mahaluki wanda zai zo mai da shi sakare. Amma sai ka ga graduate, ka ga graduate saboda rashi ya zo Ya zama ɗan banga siyasa. Wai ka ji mutum da ilimin shi da hankalin shi da wayan shi, saboda rashi, saboda kuma rauni na zuciya. Wani bai iya daura talauci, wani bai iya daura rashi, wani bai iya daura babu, amma saboda 3,000 ko 4,000 da za a baka ka shiga mota a je Mashi a banga siyasa, wani shekara a tafi Mashi a banga siyasa. Mutum ya zo yana justifying the unjustifiable. Ka ga mutum da ilimin shi da wayan shi da hankalin shi ya ɗauki kanshi ya kai shi ga halaka. Yanzu abin da nake so, ai Tinubun ya zo ko? Atikun ma ya zo ko? Ba suna ake ce suke da kuɗi ba? Madugu bai da su, mu ma ba mu da kuɗin. To zuwansu nawa mutane suka samu wanda zai ɗauke musu talauci na shekara 4 nan gaba? Wa ya samu wani abin da zai ɗauke mai talauci na wata 3 nan gaba? Shin ba za mu hankalta ba? Idan ka zo ka sa hannu aka yi gwamnatin da kake da hannu, kai kasancewa kai ka zaɓe ta, shin kana da bakin magana ko baka da shi? To amma ka zo ka yi gwamnatin da ciniki aka yi da kai, an biya ka lakadar, to na baki kake da shi? Yanzu yaran nan namu a Bakori, wannan qualifying exam da aka yi just 2 or 3 weeks ago, community college ta mata ta Bakori, more than 1,000 girls suka zauna qualifying exam ɗin nan, only 400 passed. What is going to happen to wannan 600 girls? And in ka ɗauki wannan, this is just one school out of over 500 schools da suke jihar Katsina. So yaro nawa ake halakar da rayuwar shi? Amma za ka ga yaro saboda bala'i na talauci da yake ciki da iyayen shi suke ciki, an shiga wani yanayi na total submission to idiots. Mata an sa su cikin wani yanayi, sun shiga wani hali wanda ba abin da suka so bane, ba abin da muke so bane, ba abin da iyayen suke so ba. Amma sakamakon wannan zalunci da iskanci da ake yi ma talaka da ɗanshi, kuma an yi gum. Wa ke magana akan cewa yara ba su WAEC ko NECO? Where are the non-governmental organizations? Where are the civil society organizations? Where are they? Amma za ka gansu gidan gwamnati, su ake gayyata a ɗauki wani abu a basu. Amma abin da ya shafi rayuwar al'umma, because kamar yadda na ce, duk ƙasar da kake so ka ga meye makomata, to kalli samarinta da matasanta. Ana kashe ma mutane rayuwa. In yanzu recruiting za a yi Boko Haram ko wani terrorist organization, Katsina za a zo, because we have hundreds of thousands of unemployed yara wanda ba su da future. Ba kamata ne kuɗin ba ka da shi. Ko remedial za a baka, wa zai ɗauke ka remedial testimonial? Kuna da aiki, muna da aiki. Mu a shirye muke mai leading the vanguard, ko da za mu rasa rayuwarmu. Ba rashin rayuwar ƙarya da wasu ke cewa saboda security za su ja gaba su koda su rasa rayuwarsu. A ja gaba mana yanzu, me yasa za a jira sai nan gaba? Ai abin yana na a yi mana yanzu. My sisters and my brothers, amfanin ilimi aiki da shi. No sentiment. We are not saying we are the best. We are not the best. A Katsina, we have the very best. Alhamdulillah, we are passionate. We have sympathy for our people. There's no reason why a ce za mu zama muna wallowing in abject poverty. You go to the villages, saboda treatment na malaria sai mutum ya mutu, cizon sauro ya kashe ka. Amma kai Saboda hannunka yana bisa dukiyar gwamnati, ciwon kai za ka shiga jirgi ka tai Cairo ko ka tai India ko ka tai Germany. Amma ku je all the hospitals a jihar Katsina and find out idan akwai waɗanda na ɗauka ma sun yi accident, na kai su asibitin Kankara. I wanted to see for myself. Ko audigar da za a goge kawa babu. Ko me ka taɓa a jihar Katsina babu sauƙi, saboda Allah ya haɗa mu da azzalumai, ba su jin wallahi zuciya su ke ƙasassa ce, ke ƙasassa ce, ba su da imani, ba su da tausayi. Ina wannan maganar da babban murya ne because ya kamata abin ya shiga zukatanku. In ƙarya nake masu su fito, saboda lalacewa hatta gidan da gwamna yake kwana jinginar da shi aka yi abin da ba zai mai da kuɗin. Rashin hankali da rashin tunani da rashin ba mu da komi. Duk wata kaddara ta gwamnati an saida ko an jinginar daga nan Katsina har Lagos. Abinda kawai muke da shi gidan gwamnati na Abuja. Saboda haka wannan aikin naku ne, aikin naku ne. Maganganun da yawa, amma saboda muna da abubuwa da yawa da za mu yi, zan tsaya a nan wurin kuma zan saurari tambayoyin da ku. Assalamu alaikum.